Kamar yadda kowa ya sani, a sababbin gyaran doka da aka yi wa ita hukumar tace fina-finai ɗabi ta jihar Kano ta wannan shekarar ta 2025, akwai magana ta waɗanda suke amfani da kafafen sada zumunta, inda wannan doka ta ba mu damar saka ido akan dukkan wani ayyukansu domin tabbatar da cewa ba su yi wani abu da ya ci karo da al'ada ba ko kuma koyarwa ta addinin Musulunci. To, kamar yadda ka sani, shi wannan matashi kowa ya san shi ne a ɓangaren da ya shafi TikTok, yana yin abubuwansa, wanda kuma hukuma ta daɗe tana saka ido akan abubuwan da yake tare da kuma karɓar ƙorafi a tsawon lokaci akan abubuwan da yake, kuma hukumar ta yi ƙoƙari na ganin cewa ta ba shi shawara akan da gyara irin waɗannan bidiyoyi da yake, domin ya saba da koyarwa ta addinin Musulunci, ya kuma saba da al'ada ta jihar Kano. To kuma kamar yadda kowa duk wanda yake bibiyar shi yake gani, akwai wata yarinya mai buƙata ta musamman wanda ake kira su da Wada. Yana yin bidiyo da ita, inda wani sa'in yakan yawan sumbace ta ko ya rungume ta, wanda ƙorafa sun yawa akan irin wannan abubuwan, wanda dai a yau cikin ikon Allah, bisa ƙoƙari da hukumar ta yi, aka samu nasarar kama shi, kuma muna nan muna tattara bayanai. Insha Allah za a ji mu domin za mu gabatar da shi a gaban kotu domin yi masa hukunci daidai da abin da ya aikata. Kullum kamar yadda shi shugaban hukumar tace fina-finai da ya jihar Kano, Alhaji Abba Almustapha, yake kira ga dukkan wani mai irin wannan ɗabi'a na yin bidiyoyi ko kuma ake kira content creators a kafafen sada zumunta na su ji tsoron Allah, su ringa yin abubuwan da zai ja musu mutunci, zai kuma kiyaye martaba addinin mu na Musulunci da kuma al'adar mu ta Malam Bahaushe, al'ada mai kyau ta jihar Kano, don ganin cewa an yi abin da ya kamata. Kowa ya san a baya akwai irinsu da yawa wanda hukumar ta a ladabtar da su ta hanyar kai su gaban kotu, wasu kuma aka yi musu nasiha, suka yi alkawari a bainar nasa a kafafe na sada zumunta cewa ba za a daɗa samun su da irin waɗannan laifuffuka ba. To mai kira ga matasa da dukkanin masu amfani da kafafen sada zumunta na su ji tsoron Allah, irin waɗannan bidiyoyi da suke yi na rashin da'a su daina, domin jihar Kano bata dace da irin waɗannan abubuwa ba.